Mutumin da kuke gani Bafalastine ne, wato Adil Madi, amma duba halin da ya koma. Kun san laifinsa? Laifinsa shine Bafalastine ne. Al'umman Falastinu suna cikin wani hali. Al'ummar musulmai, ya kamata mu yi wani motsi, mu yi ƙoƙarin ya za a yi mu taimaka musu ko da domin 'yan adamtaka ne. Bayan ko wannan taimakon al'ummar Falastinu abu ne wanda ya zama wajibi ne a gare mu, ba wai abu ne wanda za a ce wai ganin dama ba, wajibi ne. Hadisan manzon Allah ya yi bishara da haka. Manzon Allah yana cewa al-muslimu lil muslim kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, wato musulmi da musulmi tamkar katanga ne, sashi yana ƙarfafa sashi. Sannan akwai hadisin manzo Allah yana cewa man asbaha wala yahtama bi umuri muslim falaysa muslim, wato wanda ya tashi bai damu da al'ummar musulmai ba, to ba kuma musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Sannan manzon Allah yana cewa man sami'a muslim yunadi ya lal muslim falam yajib falaysa muslim, wanda ya ga musulmi yana kira musulmai ku taimaka mu, ba su taimaka masa ba, to ba musulmi ba ne. To haza wannan abu ba zaɓi ba ne na siyasa ko wani abu na ganin dama, a wannan wajibi ne mi fito mi magana. Lokaci fa yayi da za mu yi magana, mu ɗaga murya mu ce 'yanci ga Falastinawa. Ai kai na san kai kila kana TikTok ne ko kana social media, Facebook da sauransu. Me so nawa ka taɓa magana akan al'ummar Falastinu? So nawa ka taɓa kira akan abin da ake musu? Ko kawai ka ba abin a zuciya ne baka magana? Ka sani cewa musulunci furtawa ne da aikatawa da itikadi a cikin zuciya. To wajibi ne fa al'umma Falastinu ka fito a bayyane, a zuciya, a aikace, ka nuna cewa kana tare da su har zuwa lokacin da Allah za ka samu uzuri a wajensa, a lokacin da ka koma a wajensa. Sannan taimaka masa da kuɗi ne, da shi lafiyan ka ne, kamar yadda na faɗa, to wajibi ne shi ma. In kana da kuɗi ne, to wajibi ne ka tattara ka yi ƙoƙari za ka yi ka tura musu, su ma ka taimaka musu. In kun yi misali da al'umma Misra a yau, wanda za ga suna tura musu abu a cikin gora, masara ko dawa ko abu a cikin gora zuwa gare su. Don haka mu ma wajibi ne a gare mu zo mu taimaka ma al'umma Palestine. Wassalamu.